Kar ka yadda a yaudare ka sau biyu. Idan mutum ya ce ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ka tambaye shi me ayyukan da Bola Ahmed Tinubu ya yi, me ya yi a yankina? Ina so ka gaya min ya yi. Ka yi judging ɗin wannan gwamnatin based on abin da ta yi, me ta yi, wani achievement ta kawo. In ba ƙabilanci ba da ƙoƙarin polarizing sectionally, ɓangaranci da ƙoƙarin psychologically yana so ya raba country nan ne, systematically yana so ya raba ƙasan nan, ko kuma Lagos is the central agenda. Ku duba ku gani, kuɗin mai, haraji, bashin da ake samowa duka ana gina Lagos ne. While Lagos is already ready-made state. Ku duba ku gani, na farko an yi kusan 17 project a Lagos, duka da kuɗin da ake samu na mai da harajin da ake biya da kuma bashin da ake karɓowa. An ba da aiki coastal highway daga Lagos zuwa Calabar 14 to 16 trillion, aikin bai je ko ina ba, kuɗi ya ƙare. Lekki International Airport a Lagos yake. Seaport Lagos a Lagos suke. Suna nan da yawa ayyukan da aka bada a Lagos guda 17, duka da kuɗin Najeriya ake funding da bashin da ake karɓowa ake funding ɗin shi. Ina kuɗin ya je? Babu inda ya je. Ina aiki? Aiki bai je ko ina ba. To a yankina me ka yi a yankina? Ba abun da ka yi. Sai dai kawai ka ce min Muslim Muslim ticket saboda kana so ka yaudare ni da addini, ba zai yiwu ba. Kar ka yadda a yaudare ka da addini. Kar ka yadda, ka zama mai wayo. 'Yan arewa an san ku da siyasa da hangen nesa. Kar ka yadda wani ya zo ya maka daɗin baki ya ce maka Muslim Muslim. Shin Muslim Muslim me suka yi? Ba abin da suka yi. Suna so su yaudare ni. Yana so ya sako addini a ciki, amma ba abin da ya yi. Ku yi judging wannan government based on aikin da suka yi. Wato kowa ya sani 2027 addini ba zai yi aiki ba. Shi ya sa ma siyasansa ya canja tsarin siyasansa, ya mai da siyasansa ya yi investing a kudu. Most of the siyasan shi now ya yi investing a kudancin Najeriya. Shi yasa siyasan 2027 zai koma siyasa ne na sectionalism, na ɓangaranci. Ɓangaranci zai fi aiki a siyasan 2027, ba siyasan ba zai koma addini ba, saboda me? An gano shi mayaudari ne. So ba zai yiwu ba. Ɓangaranci zai aiki, zai amfani da sectionalism saboda ya raba kan mutane. Already ya fara yi. In ka duba ka gani cewa ya raba Kogi da Kwara daga arewacin Najeriya. Politically, a siyasance ba sa tare da mutane arewacin Najeriya, duk wanda ya fahimci siyasa. Okay? Har yanzu dai mutanen North West, North East suna tafiya tsintsiya maɗaurinki ɗaya a arewacin Najeriya. Muna tafiya tare, kusan 95% ba sa tare da wannan gwamnati. Okay, now counter measures da suka yi cewa yadda za su yi winning zaɓe shine in suka samu vote ɗin South East, South West, South South, in suka samu North Central, sun yi winning zaɓe. A nasu tunani, ba su san cewa a 2027 siyasan zai koma Nigeria versus APC ne, because kowa clearly ya sani idan ba a yi babu mai hankalin da za a yi amfani da ɓangaranci, addini, ƙabilanci ya yarda da shi. Saboda ya san cewa wannan gwamnatin sun yi failing warwas. In an zo ya ce idan bai mai da wuta 24 hours ba, kar a zaɓe shi, kar a zaɓe shi. Wannan fannin ya faɗi warwas. Aiki, babu aiki. Babu aikin da zai nuna cewa ga aikin da ya yi. Sai dai abin da yake shi ne idan suka zo arewacin Najeriya sai su raba tabarma da shinkafa. Ok, an samu upgrade, an samu ci gaba from taliya, yanzu an koma tabarma. Ok, da suna raba taliya da zani, yanzu kuma sun koma suna raba tabarma da shinkafa. Ok, an samu ci gaba, mutane sun gano su, wannan tactics ɗin ma ba zai yi amfani ba. A kudancin Najeriya yana raba fanka, keken ɗinki, freezer da mota. Ok, mutanen arewacin Najeriya makwaɗaita ne, ba su san ciwon kansu ba. Ok, akwai raini a cikin harka, ana raba musu tabarma da shinkafa. Ok, to ka san in aka raina ka to kai ne ka jawo, saboda kwaɗayin ka nuna kwaɗayinka komai za ka iya karɓa, to za a raina ka. In ka ga mutum ya raina ka, kafin ya raina ka to Kai ne ka rena kanka. Shine maganan gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.